Ka taɓa jin rayuwa kamar tana wucewa amma kai kuma ka tsaya a waje ɗaya? Ka taɓa kwana da buri amma kuma ka tashi da tsoro? Wasu lokutan ba rashin hankali ba ne, ba rashin ƙoƙari ba ne, rashin yarda da kai ne kawai. Na san yadda yake, na san yadda rashin kuɗi ke sa mutum ya ji kamar ba shi da amfani. Ba jiki ba ne yake gajiya, zuciya ce. Amma ka tsaya ka saurare ni da kyau, kai ba nakashashe ba ne, amma abin da ke faruwa da kai ba yana nufin makomarka ba ce. Ka ce, "Eh, tabbas wannan haka yake." Kowa yana faɗuwa, amma matsalar ba faɗuwa ba ce, matsalar ita ce ka ƙi tashi. Amma ka duba kanka a yau, har yanzu kana nan, har yanzu kana numfashi, hakan na nufin cewa Allah bai gama da kai ba. Amma ka hango kanka a gaba, ka hango kanka ranar da ka tashi ba tare da wata damuwa ba, ranar da kake taimakawa iyalanka, ranar da kake taimakawa wa'insu, ranar da kake taimakawa al'umma. Ka hango kanka ranar da kake yin murmushi. Ka yi imagine, ka yi let assume kana yin abin da ya kamata a matsayinka na alhajin Allah. Talauci ba laifi ba ne, amma zama a cikinsa zaɓi ne. Fara daga inda kake, ka fara daga abin da kake da shi, amma ka fara yau ba gobe ba. Ka tashi, ka dage, ka yarda da kanka. Because your story is not finished yet. Ka tabbata ka wayannan abubuwan guda huɗu. Hakan zai sa idan na ƙara saka bidiyo, kafin bidiyon ya ƙare, algorithm za su tura ma shi.